Matar ɗan ƙauye kashi na 5. Da yamma ƙofar gidansu ya cika dam da yaransa sun yi 20 kaf ɗinsu sun zo ganin uban gidansu. Ai koko ya sha 19 ta arziki a gurin Gadanga. Zainabinsa kuwa sai bayan magariba ya ɗauki nata tsaraba ya nufi gidansu. Bai fi minti 10 da tsayuwa a ƙofar gidan yaron da ya aka kiranta ya fito ya sanar masa cewar gata nan zuwa. Aiko da yaron na barin gurin sai gata ta fito a dokance. Fuskar ta ɗauke da murmushi tana ta zuba masa fara'a. A hakikatan ya ga tsagwaron murna da farin ciki a fuskarta. Lallai Zainabinsa na son sa. Gashi ta nuna a zahiri ita ma ta yi kewarsa kenan. Da gaida shi tana faɗin, "Mutan birni an dawo kenan?" Ya gyaɗa mata kai yana kallon ta yana zuba murmushi. Ta ce, "Amma dai ba saukar kenan ba?" Ya ce, "Tun ɗazun." Sai ta nuna kamar bata ce lokacin dawowarsa ba. Shi ko sai cewa ya, "Eh, tun ɗazun na dawo, sai da na samu nutsuwa sannan na nufa masoyiyata da tarin tsarabarta." Ya miƙa mata ledoji manya guda biyu da tamburan Shoprite a jiki. Ta karɓa da murnarta ta riƙe su da ƙyar saboda nauyi tana faɗin, "Kai kai kai, Aliyu na, waɗannan kaya duni kaɗai?" Ya ce, "Ke dai je ki kai su gida, maza ki fito ki karɓa abin da zai fi faranta miki rai ma." Da sauri ta cikin gida da kaya nike nike tana murna. Wadda ta kai kayan ta fito ta sha matuƙar mamaki dan Aliyun ta ya shammace ta ne, ya gwangwace ta da babbar kyauta da ya yi mata na waya irin ta Kano da layin MTN a ciki. Da ringa tsalle tana kankame da kwalin wayar a kirjinta tamkar za a ƙwace mata ita. Gadanga ta mata dariya ce, "Amma dai kiya nutsu in nuna miki ita ko?" Ya karɓa ya fito da wayar daga cikin kwalin tana ta waleniyar sabuntaka. Ya kunna wayar ya ta nuna mata yadda za ta yi control ɗin komai ba tare da ta sha wahala ba a tsanake. Da yake tana da fahimta, kafin ya tafi ta riƙe wasu abubuwan ciki har da yadda za ta ɗaga waya da kuma kiran waya da danna handsfree da kuma kunna rediyo. Ya ce, "Kin fahimta?" Ta gyaɗa kai, "Sosai kuwa. Ashe in ka koma birni za mu ringa jin juna ko?" Ya ɗaga kansa yana faɗin, "Sosai kuwa, har ma kin ga in na bugo sai ki ringa kai wa ina mu yi magana ko?" Ta gyaɗa kanta tana dariya, wai yau ita ce da waya hannunta. Kafin ya tafi har cikin gidansu ya shiga ya gaida gwaggonta. Ai da gwaggonta ya ta shi masa albarka na ganin abin arzikin da ya musu. Da yake shi ma Gadangan da waya hannunsa ta wace mai kyau ƙirar Gionee. Ya iya ta sosai tamkar educated in yana yin amfani da ita, duk da dai makarantar da yake zuwa tana haska masa ƙwaƙwalwa da kaifafa masa basira, dan ya ma fara jin Turanci da iya rubutu a harshen Hausa da English ɗin. Cikin kwanaki da Ali Gadanga da zuwa ƙauyen nasu, wata muguwar shaƙuwa ta ƙara shiga tsakaninsu shi da Zainabinsa. Ko da yaushe suna tare, ko abokansa da yaransa baya zama da su sosai. Duk da sun ɗan je yawon farautar da yin gangi, amma sai ji abin ya fara sire masa. Duk ya ji shi a fagen koyo, hatta inna dama ba san fita farautarsa take ba, saka shi take a gaba sai ta hirar birni ya cika ta da hirar Hajiya Laila da Alhaji. Ita kanta inna ta yi murna da dawowarsa wannan lokaci, sannan kuma ta ga yadda ya canza. Tabbas ta ƙara godiya ga Allah dan tana hango ci gaba, tunda an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ana gobe Gadanga zai tafi ne, ya taho shi da yaransa guda biyu za su je farauta da yamma. Wani yaro ɗan tsegumi a cikin tsukun ƙauyen ya targa Gadanga da sauri ya tsarkunta masa cewar wai ga Amadi can gun Zainabu wanda suke takara tare suna zance da abin. Ran Gadanga ya mugun ɓaci jin cewar a cikin yaransa ma wani ya ce ya taɓa ganin Amadin ya je zance gun abin kuma ta fito gunsa. Ba ƙaramin ɓacin rai ne ya ziyarci Gadanga ba. Zuciya ta ciyo shi har huci yake a jere masu matuƙar ɗumi, masu matuƙar ɗumi, dan nishi kawai yake yana fidda hucin ta baka, yana fidda huci ta baka, tamkar ya kunna karan sigari, haka farin hayaƙi ke fitowa daga bakinsa. Gadanga kenan, in faransa ya ɓaci abin tsoro yake komawa tamkar wani damisa. A zuci suka ranka ya ƙofar gidan su Zainabu, yayin da suka tarar da Ahmad ya tsaye ya harɗe hannayensa ya jingina da bango. Haifa suna zuwa inda yake babu wani bayani suka haushi da duka da sandunan hannunsu. Gadangar ruwan cikinsa ya hau ya yi ta naushin fuskarsa. Kankace kwafo ya raunata shi, fuska ta sintim. Ihun Ahmadi ne ya janyo hankalin jama'a zuwa cikin lungun su Zainabu. Ita yar ta halikar ma bata san yana ƙofar gidan ba, ta zaci ya riga da ya tafi tun mintuna 10 da suka wuce da ya aiko ta zo, ita kuma ta ƙi fitowa, ashe kaddara ce ta tsaye da shi. Murna ta da hakan ma, ta san a yanzu ne za ta samu salama na takura mata da yake na zuwa ƙofar gidansu. Ta sha gaya masa ba ta son sa, gane gane mijin da za ta aura, sai ya ce mata bata isa ba, soyayya dole ne a yi ta da shi. To ya da ya ƙarshen tuka tiki tik an kawo mata ƙarshen abin. Tsoron ta ɗaya kuma kada dai Gadanga ya kashe shi. Bata yarda ta leƙo wajen ba, tana da jiyo harguwar mutane a lokacin. Ita godiya ma cewa Allah da Gadanga bai zo gun ya tarar ta a gun ba, da tabbas da ita zai haɗa. Sosai Ahmad ya doku gun su Gadanga har sai da aka yayyafa masa ruwa ashe sumaye. Da ya farfaɗo aka samu wasu zaratan samari suka saka shi a baro suka tura shi aka kai shi can ɗan ƙauyensu da ke da maƙwabtaka da nasu Gadanga. Shi ma Amadi da yake yana da yara da 'yan tawaga da kuma iyayen gida sun matuƙar tsorata sosai ganin yadda aka yi uban gidansu tamkar matacce, yadda aka sassaɓa mai kamanni, sannan kuma gashi nan tamkar matacce. Haka suka kwashe shi suka yi ƙaramin asibitin da ke cikin garin. Sai dai kwana 2 ya samu kansa ya fara gane mutane, abinci ma a baki ake bashi mai ruwa-ruwa dan bakinsa a kumbure yake duba ga yadda aka canza masa halitta.
Kafatanin yaransa da suke fita harkar dabanci da fashi sun kufula, sun kuma ɗaure ɗamara zuwa ɗaukar ma ubangidansa fansa a gun duk wanda ya yi masa hakan, ko da za a yi yaƙin da zai kifar da ƙauyen ne. Shi ko Gadanga hankalinsa kwance, ya mamance da zancen ya duka, balle ya zauna ya tara abin dan shirin koma birni ya yi ma. In na san ba ta da labarin dukan daga Gadanga yawa Amadi, ana gobe zai tafi. Ya daɗe da Zainabu a ƙofar gidansu suna taɗin soyayya. Yana kuma daɗa jaddada mata irin son da yake mata, kuma yana ƙara jan kunnenta akan ta riƙe masa amana. Zainab har da kukanta wai ba ta so ya tafi. Ya ta kwantar mata da hankali, tun daga waya kamar suna tare ne kullum, ai za su yi waya za su ji juna. Da sassafe ko sai ga Muri direba ya zo ɗaukar sa. Gadanga ya ce ba za su bar ƙauyen da wuri ba har sai sun yi sallar azahar. Haka ko aka yi. Bayan sun sallar azahar suka ɗauki hanyar komawa birni, amma sai da isa da Mudi ga Zainabu suka gaisa. Mudi ya jinjina kyan Abu, tabbas ya ga kyawu tsagwaron sa wanda ya hasko. Da a ce a birni Abu take rayuwa da an yi kallo, don da ta linka Kalisar biyar a kyawu. Gadanga ya cika inna da kuɗi wanda zai ice ta amfani kafin ya sake dawowa nan gaba wata 3 kenan. Haka ya shirya zai ringa yi. Inna dai ta shi masa albarka don ta kuma fara jiyo kamshin alkhairin da zai samu a nan gaba. Addu'a dai ba za ta daina masa ba na samun ci gabansa. Zainabu ma ya shaka mata kuɗi wanda ta yi ta juya sa hannu. 50,000 ya bata, amma ta gansu kamar 100,000. Lalle ga danganta ya zama mai kuɗi a ƙauyewa zai baka 5,000 ma? Wannan kuɗin ma ai sadakin wata ne hada canji. Ako da tun a hanya suke ta waya da Zainabu har suka shigo Kano, shi ya ringa kiranta suna shan hira. Sai da ya shiga cikin gida kana suka rabu a waya. Gadanga kenan, Allah sarki, da ka san me zai faru a ƙauyen su da baka taho ba. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Tabbas gaskiyar ai magana da suke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya jar kuma ta mai kaya. Domin kuwa yau Kalisar irin ta ya raina fata, dan dawar ta kenan daga asibitin kuɗi, wanda bata yarda ta je asibitin da suke da fayil ba dan kada a gano abin da take zargi iyayenta su ji. Hankalinta ya matuƙar tashi na jin wai tana da shigar ciki na wata ɗaya. Ta yi ta zarya a ɗakinta, hannunta a ƙirjinta na bugawa. Yanzu da wani idon za ta kalli mahaifanta? Abin da ma ya fi ɗaga mata hankali shine na yadda take kira wayar Safaras amma ta ji ta a kashi. Ta zauna a bakin gado ta zabga uban tagumi. Da sauri ta ɗau wayar ta kira lambar ƙawarta aminiyarta, wato Kairat. Kairat na ɗaga, Kalisa ta fashe mata da kuka. Nan da nan hankalin Kairat ya tashi, ta hau tambayar ta me ke faruwa. "Ƙawata, na shiga uku, kin ji wai ashe ciki ne da ni?" Wani uban tsaki Kairat ta je ta ce, "To sai mai dan kina da ciki shine zaki wani damuwar da wani yin kuka? Haba ƙawata, sai ka cuta yarinya karama, me kike tsoro?" Kalisa ta ji ajiyar zuciya ta ce, "Ke, daddy na da mommy na mana, wallahi za su yi faɗa. Na sani duk da suna ji da ni, amma kin san za su iya juya min baya, su ji sun tsani ni, kuma za su iya cewa na ba su kunya." Kairat ta ce, "Aikin banza, ki yanzu sai ki bari su ji ma? To bari ki ji, maza ki shirya ki fito da sassafe mu je mu zub da shi, tunda bai wani kwari ba. Ni fa wancan satin na zub da na uku, gaya miki ne ban yi ba, kuma duk Awal ne ya min shi, amma ya ce zai aure ni. Akwai ma fa wanda ya ki zuba a ƙasar nan, sai da na fita waje kana aka samu ya zube, amma na ci wahala. Momi na ce ma ta raka ni. Ki ma cire tsoro a ranki, wallahi a inda iyaye na son ka to ba za su so su ganka a cikin damuwa ba, su kara maka damuwa akai. Kin ga ya Safaras din?" Kalisa ta ce, "Na ki kira wayarsa a kashe, amma na taɓa yi masa hasashen haka, sai nuna min rashin damuwarsa." Kaira ta ce, "Tura masa sako ki sanar masa, yayin da duk ya kunna wayar zai gani." Da shawarar kawar ta ta yi amfani da tura masa bayanin da likita ya sanar mata na tana da shigar ciki na wata guda. Ta kuma sanar masa cewar a gobe za ta fita ta je ta zubar shi, ya kuma kamata ya zo a gobe. Shiru shiru bata ci kiransa ba, ba kuma ta ga sakonsa ba. Sai dare bayan magariba ta gwada kiransa, sai ta ji ta shiga, amma to miss call bai daga ba. Ba mai Safarar suke nufi, ta tabbatar ya ga sakonta, Allah ya sa da lafiya. Yadda ranar ko sallolin azhar da lasar bata samu damar yi ba saboda damuwar da take ciki. Kuma magariban ma bata san an yi ba, duk da akwai masallaci a jikin gidan nasu, wanda a wani lokacin ma tana jiyo muryar Gadanga yana kwaɗa kiran sallah, amma da yake ta san yayi tafiya bata tsaya saurara ba a yau. To abu ne dama ibada bata shiga jikinta ba. Shi ko Gadanga a lokacin da ya dawo ma gajiya ce a jikinsa, bai shiga masallaci ya kiran sallah ba. Sai da aka shiga yi alwala ya tafi a gaggauce don ba da farali na sallar magaribar. Tana zaune ta zuba uban tagumi, ta ji ƙara alamar shigowar saƙo wayarta, ta yi sauri ta ɗauka ta buɗe, ashe ku Safaras ɗin ne ya tura mata reply. "Khalisat, ina mai baki haƙuri na jin ban ɗaga kiran ki ba, ina cikin wani hali wallahi. Daddy na ne ya matsa min sai na bar ƙasar nan a gobe gobe, kuma ya ɗaura min aure da 'yar ƙaninsa a jiya, da ita ma za mu tafi Egypt. Ki yafe ni, ina son ki." Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Yau Khalisat dai ta shige shi, domin kuwa hannu ta saka a kastar rabka uban ihu. A yi fajin shigowar wani saƙon ya sa ta shiru, da sauri ta rara wayar ta buɗe, a gan Safras ɗin ne da wani saƙon. "Ciki kuma in kin ga zaki zubar to ki zubar ɗin kawai, in kuma kin ga zaki bar shi to kiya sanar da ni dan in san jini na na duniya, dan ina son shi. Ki huta lafiya, sai wata rana." Wani uban ashar ta kurma tare da cilli da wayar gefe, ta dafa kanta tana kuka da idonta wanda ta mance rabanta ta zub da hawaye. Tabbas ta shiga rudu, ya za ta yi da son da take masa?
Ta ɗauki wayar a sukwane da rawar jiki don ta kira Kairat ta sanar mata, amma sai wayar ta ƙi kunnuwa. A guje ta fita daga ɗakin nata, nufin da ta tafi gidan su Kairat don su samu mafita a yau. A daidai lokacin da ta fito daga sashin nata a firgice, shi kuma Gadanga ya dawo daga masallaci. Ta kusa bangaje shi, sauran ƙiris su gogi juna, ya matsa da sauri ya bata hanya. Sai dai ya lura a tashin hankali take, dan kuka ma kawai take tana faɗin ta shiga uku. Ya ja ya tsaya ya ga ta shiga mota ta tashe ta, ta matsa honda ƙarfinta ta buzge motar ta fice a gida. Sauran ƙiris ta buge baba mai gadi a gate wajen buɗe masa gate ɗin, banda ya tsalle gefe guda da ta sai wani ba shi ba. Gadanga ya lura da ita, alamar akwai babbar matsala. Jikinsa ya bashi ba kalau ba, kawai sai ya ji gara ya bi ta ya ga ko lafiya. Shi ma motar ya shige wacce aka fi kai shi aiki da ita, dan yanzu ya iya tuƙi. Ya bi bayanta yana hango ta a gabansa, duk da tana sharara gudu, shi ma gudun ya tsaci kansa da yi. Sun yi nisa akan titin sai ya hango wasu motoci guda biyu masu gilas da tintex sun shige gabansa a guje suna masa fitila. Sun taki wa Khalisat baya har ya daina gano ta ma. Abin ya ɗaure masa kai, da su kuma waɗannan suwaye haka da suka fi shi sauri, da alama su ma suna cikin tashin hankalin. Ganin sun ɗauke hanya kuma sun bi hanyar da Kalisa ɗin tafi yasa shi ma ya rufa musu baya, amma sun ɗan rage gudun. Abin mamaki, babu yawaitar abin hawa da mutane a area ɗin da suka biyo sun sauka titi. Can ya hango sun saka motar Kalisa da tsakiya sun rikita ta da hon. Motar gabanta ta tsaya, ita ma dole ta ja ta tsaya, ta waiga ta ga motar bayanta ita ma ta tsaya, amma fa jikinta ya bata wani abin da motar bayanta iri ɗaya ce da ta gabanta. Sai gani ta maza biyu sun fito a motar gabanta da baƙaƙen kaya har da bindigu a hannunsu. Hantar cikinta ta kaɗa, take tsoro ya shige ta. Ta hau kiran sunan Allah a ranta. Suka nuna mata bakin bindiga suna faɗin ta buɗe masa ta fito. A sanye ta fito, suka tusa ta gaba ta shiga motarsu. Gadanga saurin tada motar ya bi su da sauri, ganin abin da ke faruwa daga nesan da ya tsaya kada dai yan fashi ne ko masu garkuwa. Ai kafin ya isa har sun tashi motar su sun yi gaba a guje, bai cin musu ba tunda sun gwana a iya tuƙi. Girgiri yana ji yana gani suka take masa suka ɓace, baya iya hango su. Ya tsaya da motar ta sayi buga kansa a jikin stiyarin motar, tashin hankali, yanzu ya sayi su waye waɗannan da suka ɗauke Kalisar, ya zai ce da Alhaji kenan? Duk bai da amsoshin tambayar, mafita guda kawai ya koma gida. Bai fita kan motar da Kalisa ta fito a ciki ba, tunda hannu ɗaya baya ɗaukar jinga, taura biyu kuma bata taunuwa, dole sai dai in dawowa zai daga baya ya ɗauke ta. Gashi bai da lambar Ilu a wayarsa, ya kira Mudi kuma bai ɗaga ba, barantana ya ce masa ya biyo bayansa a abin hawa don a ɗauki motar Kalisa ɗin. Yana zuwa gida ya faka motar a parking space, ya shiga cikin gidan a firgice. An yi sa'a daɗin ya dawo, suna falon shi da Momi. Sun firgita su ma ganin Gadangan ya shigo a firgice cikin damuwa, ya zayyane musu abin da ya faru. Kuka Momi ta hauyi tana faɗin, "Na shiga uku, sun ɗauke min ya ɗaya tilo, Allah ka tallafa mana ka kare min 'yata ya Ubangiji." Daɗi ko inna lillahi kawai yake cewa. Ya kira kwamishinan 'yan sanda ya sanar masa, ya ce maza a baza jami'an tsaro a hanyoyi daban-daban da kuma eriyar da aka san Kalisa ɗin tafi. Ya ba da kwatance kalar motocin da lambar motocin kamar yadda Gadanga ya sanar masa. Gadanga cikin sanyin rai ya ce, "Momi, ba kuka zaki ba, alwala zaki ki yi sallah ki gaya wa Ubangiji." Dadi ya ce, "Maza Aliyu mu je masallaci, mun yi sallar isha'i in ba da sadaka a kwana ana taya na addu'a." Suka ranka ya masallaci a tare, kafin mutan gidan a ranar kowa ya ji abin da ya faru, har 'yan unguwa an shiga tashin hankali. Haka aka kwana ana da rura na sace Kalisar da aka yi. Yanda Gadanga ya ga rana haka ya ga dare, dan bai rintsa ba. Gizo abin ya ringa masa, take ringa jin tausayin iyayen Kalisa ɗin, hatta ita kanta Kalisa ɗin tausayinta ne mamaye masa ransa, ko a wani hali take ciki. Tun da ya sallar asuba bai fito daga masallaci ba, yana ta lazumi yana addu'o'i, gabansa yana ta faɗuwa, yana ji a jikinsa akwai wani abin tabbas da zai faru da shi, ya ta hailala yana salatin Annabi. Wajen ƙarfe 10 safe goma cikin gida jikinsa a sanye, ganin folisa sun zo gun Alhaji sun kawo masa bayani kan cewa ba wani bayani na ganin 'yan ta'addan nan, amma sun zo da bayani kan cewa kwamishina ya ba da umarni akan cewa su taho daga Gadanga don ya amsa tambayoyi don suna zarginsa ko da sa hannunsa a ciki. Gaban Ali Gadanga ya faɗi, tabɗi ya Allahu, ya ta kiran hailala a cikin ransa. Alhaji bai amince ba, ya ce musu ya yarda da Aliyu ba zai ci amanarsa ba. Ya ce musu su koma su ce da kwamishina ya tura wannan maganar, Gadanga ɗan uwansa ne, kada a ƙara dora zargi a kansa. Ko da suka tafi, Alhaji ne ya dafa kafaɗar Gadanga da yake zuba da hawa, ya ce, "Kada ka damu Aliyu, babu wanda zai yarda da zargin su. Na yarda da kai, Allah zai bayyana su, da ƙarfin addu'a za ta dawo ita ma. Allah ya sa." Ko da ya koma ɗakin sa ma kasa nutsuwa yi, wato shi yasa ya ji gabansa ke ta bugawa, abin da zai same shi kenan na kalan sharrin 'yan sanda. Lallai Alhaji na ƙaunarsa, tunda har ya yarda da shi ya kamata ya wani abu akai ya taimaka masa don yarsa ta dawo. To shin ta wace hanya? Wayarsa ta katse masa, zazzarfan tunanin da ya shiga kafin ya ɗauka har ta katse. Yana duba wayar riga, ashe Zainabinsa ce har 15 miss call. Ko lafiya Zainab da kira haka? Anya kuwa? Kai tsaye hau kira, da ya ji ta ɗaga tana kuka tana faɗin, "Wayyo Allah, Gadanga mun shiga uku, ka zo sun kashe mana inna."
Take miƙe da sauri ya fusace ya ce da ƙarfi, "Wace innar suka kashe?" Ta ce, "Inna kula mana, innar ka Gadanga." "Su waye suka kashe min inna? Me suka yi mata? Me ta musu?" Zainabu cikin kuka ta ce, "Yaran Amadi ne wai suka zo ɗaukar fansa. Wayyo Gadanga, inna ta mutu ta bar mu." To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu damu ɗora daga inda muka tsaya mu ji shin ina aka kwana. Ga dai Kalisa ta ɓace ɓat, shin tana bayyana a kashi na shida ko sai a gaba? Shin kuma su waye suka sace ta? Ina labarin mayaudare macuci Safras? Ya kuma za ta kaya a ƙauyen Murna idan Gadanga ya nufi wannan ƙauye nasu, don shi ma an ƙuntata masa? Shin zai ɗauki fansa ko zai ƙyale su? Ta mu je zuwa masu sauraro. Ƙaƙa ƙaƙa. Ku dai ku ci gaba da danna subscribing ga wanda bai danna ba. Idan akwai ajiyen sako a mana a comment section, kana kuma a latsa liking, a kuma sharing wayan cikin wannan tasha da sabuwar mujalla. Masu sauraro, muna godiya. Na Bilan Silop nake mai cewa bisalam, mun gode.